Ga labarai guda 15 da ke tashe 'yan amana a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Shin filin wasa na Camp Nou zai ƙara girgiza a wasan da za a buga na nan gaba? Barcelona za ta fafata da Levante a gasar La Liga a zagaye na 25. Ranar wasan ita ce ranar 22 ga watan Fabrairu, lokacin wasa ƙarfe 4 da mintuna 15 na yamma. Za a buga wasan a filin wasa na Spotify Camp Nou. Labari na biyu. Shin dawowarsu zai canja komai? Pedri da Marcus Rashford sun kammala wani ɓangare na atisaye tare da tawaga a jiya. Dukkaninsu na nuna alamar murmurewa sosai, ana fatan za su kasance cikin shiri kafin wasan Lahadi da Levante. Labari na uku. Shin Barca za ta iya cewa a'a? Yanzu dai labari na cewa ƙasar Saudiya na shirin miƙa tayin euro miliyan 40 domin ɗaukan Marc Casado. Rahotanni sun nuna ana shirin kai tayin nan ba da jimawa ba. Labari na huɗu. Gaskiya ta fito fili kenan? Shugaban La Liga Javier Tebas ya bayyana cewar a fili yake Barcelona bata taɓa biyan alƙalan wasa ba. Ya ce zargin da aka yi wa kulob ɗin ba gaskiya ba ne, wanda bai da tushe balle makama. Labari na biyar. Shin ana zaluntar Barca? Eric Garcia ya ce a kullum yanzu 'yan wasa na jin cewa kamar fa alƙalan wasa na iya soke kowace ƙwallo da suka zira. Ya ƙara da cewa idan alƙali ya so, yana iya hana ƙwallo kuma babu abin da za a yi, inda ya bada shawarar ya ce ya kamata a samo mafita. A labari na shida, me yasa Barca bata yanke ƙauna ba? Eric Garcia ya bayyana cewa a cikin shekara guda da ta wuce babu wata ƙungiya da ta fi Barcelona iya dawowa cikin wasa ko da ta samu tangarɗa. Ya ce tawagar na da ƙarfin zuciya da haɗin kan da za ta iya dawo da kowane wasa. Labari na bakwai. Shin mutunci ya fi kuɗi? Gerard Martins ya bayyana cewar akwai wasu abubuwa da kuɗi ba za su iya siya ba. Inda Gerard Martins yake wannan martani akan yiwuwar komawarsa Real Madrid, ya ce sam hakan ba za ta yiwu ba. Labari na takwas. Shin babban saye na zuwa? Joan Laporta ya ce idan buƙatar babban sayan ɗan wasa ta taso, Barcelona za ta kasance cikin shiri. Ya nuna kulob ɗin ba zai ji tsoron saka kuɗi masu yawa ba, domin idan hakan ya zama dole, dole a yi hakan. Labari na tara. Shin UEFA za ta ɗauki mataki? To, rahotanni da suke zuwa da zafi-zafi sun nuna cewa Benfica ta shigar da ƙorafi a gaban UEFA kan Fede Valverde, ɗan wasan Real Madrid, wanda ya yi kicimurmura tare da yi wa wani ɗan wasa mahangurɓa wanda ba a bashi katin gargaɗi ba ko jan kati, sannan kuma ba abin da aka yi masa. Ƙaran na da alaƙa da halin tashin hankalin da ɗan wasan ya nuna a fili. A labari na 10, shin za a ga cikakken goyon baya a wasan Barcelona da Atlético Madrid? To, tuni dai Barcelona ta tuntuɓi ƙungiyoyin magoya baya domin tattaunawa da su don su halarci wasan da za a buga da Atlético Madrid. Idan za a iya tunawa, tuni Barcelona ta fatattake waɗannan ƙungiyoyi, amma tana shirin dawo da su a wannan wasan. Manufar ita ce ƙarfafa goyon bayan tawagar a cikin filin wasa. Labari na 11. Euro miliyan 200 daga ina? Wakilan Julian Alvarez sun sanar da Barcelona cewa farashinsa ya kai euro miliyan 200. Wannan ya sa magoya baya ke tambayar daga ina za a samo irin wannan kuɗi domin siyan wannan ɗan wasa guda ɗaya? Shin darajar shi ta kai hakan ma? Labari na 12. Shin hakan ya fi sauƙi? Tun bayan da wakilan Julian Alvarez suka sanar da Barcelona darajar ɗan wasanta ya kai euro miliyan 200. Wasu masoya na ganin maimakon euro miliyan 200, Barcelona ya fi dacewa ta nemi ɗan wasan gaba, wato Victor Osimhen. Tuni dai ra'ayin ya fara samun karɓuwa a tsakanin magoya bayan Barcelona. Labari na 13. Shin Atlético Madrid ta gaji da shi? Rahotanni sun bayyana cewa Julian Alvarez zai buga wa Barcelona wasa bayan gasar cin kofin duniya. Ana hasashen kuɗin canjin zai kai euro miliyan 70. An ce ya yanke shawarar barin Atlético Madrid domin shiga ƙungiya mai damar lashe kofuna da kuma yawan gaske. Labari na 14. Ta yaya suka yi kuskure haka? Jaridun Ingila na cewa shugabannin Manchester United tuni suka fusata da sharaɗin euro miliyan 30 da suka saka wa ɗan wasa Marcus Rashford. Darajarsa ta kasuwa ta tashi sosai, inda ta yi tashin goron zabi saboda rawar gani da yake takawa a Barcelona. Dukkan alamu na nuna cewa Barcelona na dab da samun cinikin da ya fi arha a kasuwa. Har ma Rashford, an ce daga nashi ɓangaren tuni ya riga ya sayi gida a Barcelona, yana ganin zamansa a Barcelona shine zai fi. A labari na 15, me yasa yake da wahalar fuskanta?
Babu abu mai daɗi irin ka ji abokin adawarka na ƙud da ƙud ya fito yana yabanka. Inda tuni ɗan wasa Jesus Vallejo, tsohon ɗan wasan Real Madrid, ya bayyana cewa mafi wahalar ɗan wasan da ya taɓa fuskanta shine Robert Lewandowski, inda ya ce ba wai gudu ɗan wasan yake da shi ba kawai, a'a, yadda yake tsayawa a fili da fahimtar wasa shine abin tsoro. A cewar Vallejo, ya fi son fuskantar 'yan wasa masu sauri da fasaha fiye da wanda ke da irin wannan basira. 'Yan amana, shin me za ku ce game da waɗannan labarai? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.